Sun aje tsohuwar hanya, yanzu sun ɗauko sabuwar hanya, kuma suna illatar da al'umma. Kuma mun sa ido, sun taso da ƙarfi, mu kuma mun yi rauni. Haka ne mana. Eh, ai mu muna da inda muka ƙware. Maimakon da'awa, mun fi ƙwarewa a gulma da tsegumi da kace na ci da da'awa a ƙasa. Ɗaya daga cikinsu ba ya gina makarantar da ke ɗaukar ɗalibi sama da 20,000 kyauta. Idan ya shekara 10 yana an cewa 20,000 20,000, ya za ku yi? Kun lura da haɗarin da muke ciki? Amma mu ba in an gaya maka muna da gazawa, ana gaya mana ne don mu farka. Ba zagin mu ake ko zagin shugabancin mu ba, ana gaya mana don mu yi ne don mu farka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Mu da su sirawu muke yi, suna kira muna kira. Ban cika son kama suna ba ne ni akan irin wannan gefen, amma dai illar da 'yan Ƙur'ani zalla ko 'yan Ƙur'ani ƙarara ko 'yan Tatsine, illar da suke yi ya wuce da kake tsammani. A jihar Katsina, wai ɗan Tatsine na ji a gidan rediyo ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar Tatsine. Ɗan Tatsine ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar Tatsine. Amma ka duba taron mu, ka je ka ga gurin mutum nawa ne a masallacin, amma ka duba taron mu na mutum ba na cewa haka mu kuma sai filin. Eh, a nan Abuja ka gaya min inda muka iya siyan minti 15 don mu yaɗa sunna Annabi. Mun iya? Ba gazawa ba ce? Eh, inda muke kashe kuɗin mu inda bai dace ba ne, kuma in an faɗa ka ce an zage mu. Haka muke. Ina mamakin masu cewa an zage mu. Ya kamata addini ya fi ni muhimmanci, ya fi abinci na muhimmanci, ya fi komi na muhimmanci. Haka ya kamata. Bai yiwa mu ba abinci muhimmanci mu kyala addini, kuma a ce ba za a faɗi ba. Abin yana bani mamaki. Masu da'awar sunna, yau an wayi gari ba masu da'awar sunna mun kai wani matsayin da ba dama a gaya mana gaskiya. Mu ba mu san gaskiya. Ɗan Tatsi ne, in baka sani baka san wannan. Akwai ɗan Darussalam, haka ne? Idan ka je wajen ɗan Darussalam sai ka musulunta.
A satin da ya gabata ne yara 'yan makaranta a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya suka kawo ƙarshen hutun da aka yi masu, kuma dukkan makarantu a faɗin jihar suka buɗe domin komawa bakin aiki gadan-gadan. Wannan kuwa ya ba da dama ga sabuwar makarantar nan da ke da tsarin koyar da ilimin addini da na zamani a lokaci guda ta Masussuka School da ke ƙaramar hukumar Dutsin-Ma a jihar Katsina shiga sahun makarantu sabbi fil da suka fara aikin koyarwa a wannan karan, kuma alamu suka nuna cewa makarantar na gaba-gaba wajen samun karbuwa daga iyayen ɗalibai. Iyaye dai daga jihohi da dama a faɗin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo 'ya'yansu a wannan makaranta ta Masussuka School, kamar yadda daraktan kula da makarantar tare da ingancin koyarwa, Dr. Mustapha Dutsen Ma, ya bayyana mana.
Abinda za mu ce sai godiya ga Allah, irin yadda a karan farko da muka kawo makarantar nan kuma ya zamanto cewa ta karɓu ga al'ummar duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Wannan makarantar kusan ita ce ta farko da aka fara samun irin wannan karɓuwar tata, wanda za ka samu uban yaro a karan farko makarantar da aka kafa a wannan shekarar a ce ɗalibi daga wata ƙasa uban shi ya ɗauko shi ya kawo shi, kamar in dai a secondary school ne, wannan shine karan farko.
Alamu na nuna cewa ɗaliban wannan makaranta ta Masussuka School za su zama masu ƙoƙari da hazaƙa tare da jajircewa kan darussan da ake koya masu, duba da yadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yaran ke fahimtar dukkan abubuwan da ake koya masu, duk da dai lamarin baya rasa nasaba da irin nagartattun malamai da Allah ya albarkaci makarantar da su, kamar yadda Sirajo Abubakar Ɗan Zangi, sakataren gudanarwa na makarantar, ya shaida mana.
Mun yi amfani da ƙwarewar malamai wajen ɗaukar su, kuma shi yasa alhamdulillah duk wanda ya shiga cikin azuzuwan mu gaba ɗayansu ya duba yadda malaman mu ke aiki ka'in da na'in, zai ba da tabbacin cewa mun yi nasara wurin ɗaukar malamai zarata, wanda kuma muna ganin insha Allah za su taimake mu wajen cimma manufofinmu a wannan makaranta insha Allah.
Da muka sake waiwaye dangane da karbuwa da makarantar ta samu daga iyayen yara, mun tuntuɓi jagoran makarantar ta Masussuka School, wato Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, domin jin wani irin ƙwarin gwiwa ya samu bisa ga yadda makarantar ta samu karbuwa a cikin ɗan lokaci kaɗan.
Alhamdulillah, gaskiya ba abin da zan ce ma Allah sai godiya. Kuma yanayin karɓuwan makaranta kai babu abin da zan gaya maka, tunda kun shigo, kun kewaya, kun duba, kun ga irin ansuwa da makaranta ta yi. Kuma tsakani ga Allah, ni kaina ban yi tsammanin abin zai samu ansuwa a lokaci ɗaya ba. Wannan kira da na yawa al'ummar duniya cewa yana da mahimmanci mu haɗa ilimin addini da na zamani a lokaci ɗaya, na ɗauka abu ne da zai riƙa ansuwa a hankali a hankali har mutane su gane. To kuma a lokaci ɗaya sai gashi al'umma suka ansa. Muna wa Allah godiya akan haka. Dalilin gwagwarmaya da nake yi ta kafa makarantu ya sa na fahimci wani abu mai mahimmanci, cewa dan ka yi gini ka ɗauki ƙwararrun malamai ba shi nuna ka gama komi ba. Dole ne sai ka tsaya, ka sa ido, ka yi tsayin daka. Saboda haka a wannan karon hatta al'ummar da ke yawan gayyata ta wuraren wa'azi sai na ba su haƙuri, ba kowace gayyata zan iya amsawa ba, saboda tsayawa in sa ido ganin na sabke wannan nauyi wanda al'ummar duniya suka ɗora mani.
Wannan makaranta na ɗauke da ɗalibai daga ko'ina a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje da suka haɗa da Libya da Ghana da Nijar da sauran ƙasashe. Kuma mun ji ta bakin wasu ɗaliban na ciki da wajen Najeriya, a ciki har da wadda ta kasance ɗaliba ta farko da aka fara kawowa a makarantar.
Sunana Maryam Abubakar daga Masussuka School Secondary Section. Gaskiya ina farin ciki da har iyayena da suka kawo ni wannan makaranta. Kuma ina tabbatar masa da cewa zan yi karatu kamar da suka kawo ni.
اسمي أبا عبد الرحمن، جيت من ليبيا نقرأ قراية مدرسة مسسكة School، نقرأ لي قرآن وتعلمت، نبي نتعلم القرآن ونفسر كل القرآن. صحيت صحيت، نبي شكرا لأمي وأبويا.
Abdulhamid Takalwa Tegari Ashijo Niger Marda Masussuka School.
Sunanki?
Hajiya Sukaina Armiyawa.
Daga ina kika zo nan?
Daga Ghana. Karatu na zo yi a Masussuka School.
Wani babban abin farin ciki da samun ci gaba ga addinin Islama shine da fara karatu a wannan makaranta aka samu wasu iyaye daga cikin kabilar Ibo da suka karɓi addinin Musulunci tare da 'ya'yansu huɗu, kuma suka kawo su makarantar domin samun ilimin addini da na zamani a lokaci guda, kamar yadda ake koyar da ɗaliban. Kuma jagoran makarantar Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya raɗa masu sunaye irin na addinin Musulunci.
My name is Miriam Abdurrahman, and here I am with my siblings Muhammad Abdurrahman, Rihan Abdurrahman, and Rukaya Abdurrahman. We come from Lagos, and we are here in Dutsin-Ma, Katsina State, in Masussuka School, secondary section. We are just converted from Christian to Muslims, and we are here in Masussuka School to acquire our Islamic and Western education. We thank Almighty Allah for showing us the right path, and we pray that Almighty Allah bless our parents for bringing us here in Masussuka School.
Ganin yadda makarantar Masussuka School ta samu karɓuwa ga jama'a, kuma a kwanaki ta ayyana lokacin rufe amsar ɗalibai, mun tambayi jagoran ya ake ciki game da wannan batu.
To, a bisa ajandar da muka yi, lokacin rufe ɗaukar ɗalibai ya karatu kuma ya zo. To amma mun ɗan ɗaga ƙafa kaɗan saboda al'ummomin da suke tasowa daga nisan duniya. Kaga ɗalibai dai daga ƙasashe daban-daban, to wani zai yi takakkiya sai ya zo. To in muka ce an rufe ya juya da yaronsa, abin ba zai mana daɗi ba. Shi yasa muka ɗan ƙara 'yan kwanaki kaɗan. Matuƙar duk wanda ya yi hanzari ya zo da wuri dai zai iya samu. Kuma kasancewa yanayi da ake ciki, wasu suna da hali, wasu kuma masu ƙaramin ƙarfi ne. Shi yasa kaga mun sassabto cewa ba lallai sai mutum yana da halin da zai biya kuɗi na shekara ba, ko da kashi wato uku ne zai iya rabawa ya biya, kuma daga baya wani tam kuma ya ƙara biya.
Wannan makaranta dai ta himmantu wajen samar da kyakkyawan yanayi a wuraren da suka hada da wurin da ɗalibai za su yi nazari da gwaje-gwajen kimiyya da kwamfutoci da ke haɗe da intanet da kuma tarbiyyantar da su ga bautar Allah.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Daga ƙarshe, a cikin bayanin jagoran makarantar Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, bayan duk abubuwan walwala da jin daɗi ga ɗalibai da makarantar ta tanada, ya ce akwai wani ɓangare na koyar da masu karatun part-time a daidai lokacin da suke gudanar da harkokinsu na aiki ko kasuwanci. A ƙarshe, za ku iya tuntuɓar wannan makaranta ta waɗannan lambobin. Ismail Abba daga nan Jakadiya.
Yanzu ɗauki mai ƙawa'idi kaɗai da ya ce duk wanda bai san wannan ƙawa'idi ba, la ya arifu shay'an fi dinillahi, ya ce bai san komi ba cikin addinin Allah. Sai ce wa salatu badilatun, in yi sallah ma bai da sallah. Baka san wanda ya fara kahurtawa ba, uban shi ya fara kahurtawa. Ai shi uban nashi sadda ya auro uwar shi kahin a haihuwa, ai bai san kawaidi ba, tunda bai haihuwa ba balle ya rubuta kawaidi. Haka ne ko ba haka ba? To sannan baban shi shi ma yana da baba, shi ma wancan baban yana da baba. Daga nan har ka je zuwa ga Annabi Muhammad, shi ma Annabi Muhammad bai karanta shi ba, dan bai ma san an rubuta shi ba. To sai ka ce duk wanda bai san shi ba bai da sallah. To duk wanda Allah ya azurta ya riƙe Alƙur'ani, ina tabbatar maku faqadistam.